Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Lafiya ka shigo mana haka?
Umma, ko kin san cewa Hafsa ciki ne da ita?
Ciki kuma ya gaya maka?
Umma, da kunne na naji tana magana da wata. Na rantse da Allah ciki ne da Hafsat.
Zauna, zauna. Na san Hafsa tana da ciki.
Kin sani Umma?
Ƙwarai.
Amma Umma, kin sani kika goyi bayan ta haifa min larura a cikin gidana?
Kamar yadda ka faɗa larura ce, shi yasa babu yadda za mu.
Haba Umma, ya za ki ce babu yadda za mu yi bayan kin san cewa ba cikina ba ne?
Babu tabbas, domin Hafsat matarka ce. Cikin zai iya zama naka.
Ba zai taɓa yiwuwa ba Umma. Ke ma kin sani cewa shekarar mu 3 Hafsat ko bari ba ta taɓa yi ba. Don haka babu yadda za a yi Hafsat ta haifa min da a cikin gidana wallahi.
Hafsa za ta haihu a gidanka, domin har yanzu ina nan akan bakana. Idan har ka saki Hafsa, to zan tsine maka.
Haba Umma, haba Umma, me yasa zaki wa ɗanki haka? Me yasa zaki rufe wa ɗanki ƙofar fita daga cikin kunci? Me yasa zaki bari Umma Hafsa ta haifa min shege a cikin gidana?
Kamar yadda ka faɗa larura ce, kuma larurar ita ta sa haka. Sannan larurar nan tamu ce, don haka ya zama dole mu taimaki Hafsa, domin ita ma ba a san ranta haka ta faru ba.
Umma, dan Allah dan Annabi ki tausaya mu. Ki bar ta ta tafi gidansu.
Ba za ta tafi gidansu ba. Kaddara ta ce a gidanka za ta haife shi.
Umma, ni ban ji muryar kaddara ba. Muryar ki kawai nake ji. Kina fifita soyayyar Hafsat fiye da tawa. Umma, ni ne ɗanki ba Hafsat ba.
Gwara da ka tuna min haka. Domin abubuwan da kake yi ya sa na manta cewa kai ne ɗana. Hafsa da take a matsayin sirika a wurina, ita take yin abin da kai baka ga mutunci na kayi shi ba.
Umma, ke ma kin san cewa duk duniya na fi kowa mutunta ki. Kin sani.
Idan kwara haka ne, daga yanzu kar ka ƙara ambatar rabuwa da Hafsa.
Izina na yi nuni da ke sai mata.
Kai nake so a raina haji tausayi na hana hana.
Karkata.
Bello, damuwa ka fa ya linka sau biyu akan da. Ina so dan Allah ka gaya min damuwarka. Ko ina da taimakon da zan iya ma. Dan ka san zan iya rufa ma asiri. Ba zan faɗi ba kowa ba.
Kai haƙuri Kamal. Kamar yadda na gaya maka tun a baya, is personal.
Ban taɓa ganin ka a cikin damuwa haka ba. Na san hakan baya alaƙanta rashin haihuwarka. Bello, ina so mu tattauna wannan magana.
Za mu tattauna, amma ba yanzu ba, sai lokaci yayi. Kai haƙuri.
Na aro ofis ɗin nan, na kulle mu ne a ciki, saboda maganar da zamu da ke tana buƙatar haka.
Idan dai akan matsala ta ce, na ce miki zan faɗa miki idan lokaci yayi. Ba na son ki matsa da cewa sai kin ji komai yanzu. Ki yi abin da na buƙata kawai.
Na riga na ji komai, don haka dole ne mu yi maganar nan a yanzu.
Kin ji komai? Ban fahimci me kike nufi ba.
Lokacin da muke waya da ke shekaran jiya, Bello ya kama ki kina yin magana akan cikin nan da ni. Ruɗin da kika shiga yasa kika manta ba ki kashe wayarki ba. Don haka duk abin da kuka faɗa na riga na gama jin komai.
Kin ji?
Ƙwarai kuwa. Tun da nake ban taɓa jin maganar da ta tayar min da hankali irin ta ba. Hafsa, ya aka yi kika yi haka? Ya aka yi kika yi ciki shege?
Ban so yin maganar nan da kowa ba, Sumayya.
Maganar ta kai ki yi ta dole ko ba kya so. A matsayina na aminiyarki, ya kamata ki gaya min dukkan matsalarki.
Sumayya, ban so faɗin maganar nan ma kowa ba, don na san za a ɗauke ni sakarya kuma za a zagi Bello. Amma tun da ke kin san ƙololuwar sirrin matsalar, ya zama dole ne na gaya miki don na share zargin da kike min a cikin ranki na cewa na ci amanar mijina. Wannan al'amarin ya faru ne ran wani Asabar.
A oga. Allah ba oga.
Ina kuɗi?
Wallahi ba mu da kuɗi. Wallahi dukkan mu ba mu zo da kuɗi.
Ina kuɗi?
Wallahi ba mu da kuɗi, wallahi Allah ba mu da kuɗi.
Kaka ƙara dukan mun da. Mun ce muku ba mu da kuɗi, ya za mu kuje kun mota ta abin da kuke so kuma mota ce ku ɗauka.
A'a, kar ka taɓa mu mahaifiyata. Kar ka kuskura ka taɓa mu mahaifiyata. Ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi.
Ku lallasa shi. Ku dakata, ku dakata. Ku dakata.
Ba mu da kuɗi.
Kai, na fahimci waɗannan matan suna ƙaunarka, kuma ya zama dole ɗaya daga cikinsu ta fahimci rayuwarka. Dole ka bani guda ɗaya in mata fyaɗe. Tun da ba ku. Ko kuma kai mu kashe ka. Wane ka zaɓa? Wane ka zaɓa?
Ni na amince ka kashe ni.
A'a.
Matuƙar za ka rabu da su, su tafi lafiya.
A'a, ba za a kashe ka ba. Na yadda.
Ha, umma.
Duk irin wulaƙancin da za a yi a kan rasa ka.
Ha, umma, ba zan iya bari a aikata wannan mummunan aika-aika a fuskata ba.
Ni kuma ba zan iya bari a kashe ka duk da ina numfashi.
A'a, a'a, ni ka kashe ni dan Allah, dan Allah ba ka kashe ni ka
Tashi, tashi.
Ku dakata.
rabu da su.
Ku dakata. Ina yadda ku tafi da ni.
A'a, a'a, Hafsat, umma, ki ce mata a'a, ban amince ba. Ka kashe ni, ka kashe. A'a, Hafsat, Hafsat, Hafsat.
In dai haka ne kin yi shirme Hafsa. Ba a kaiwa ƙololuwa wajen kyautata wa namiji. Yanzu gashi kin ga kina shan wahala. Sa'ar ki ɗaya mahaifiyarsa tana ƙaunar ki.
Tabbas, Umma na iya ƙoƙarinta wajen bani kariya.
Hafsa, a zubar da cikin nan kamar yadda mahaifiyarsa ta baki shawara.
Sumayya, kin taɓa ganin inda aka yi maganin ɓarna da ɓarna? Ba zan iya cire cikin nan ba, domin in dai haka tamkar kisan kai ne.
Haifi abin da ke cikin cikinki zai iya zame miki matsala, domin zai fuskanci kyama da tsangwama a wurin Bello, kuma zai san Bello ba ubansa ba ne, kuma zai nemi ya san ubansa. Yaya zaki idan wannan lokacin ya zo?
Ban san yadda zan yi ba Sumayya. Amma Allah da ya ƙaddara min haka, shi ya san yadda zan yi.
Ya kamata ki je ki warware matsalarki tun kina da dama.
Sumayya, kin taɓa ganin inda aka yi maganin ɓarna da ɓarna? Ba zan iya cire cikin nan ba, domin in dai haka tamkar kisan kai ne.
Hafsa, ki sani matsalar da za ki fuskanta gaba sai ya fa na baya.
Kama da ne.
Bello. A yanzu da na je dubiya asibiti na ga abin mamaki. Akwai wani abin da ya shiga tsakaninka da matanka ne?
Me ka gani da ya baka mamaki?
Na ga mahaifiyarka da Hafsa da tsohon ciki. Na tabbatar ba za ta bar asibitin nan ba sai ta haife shi. Abin ya matuƙar ɗaure min kai. Dangane da yadda kake bani labarin rashin haihuwar da baka yi ba. Sai gashi na ga matanka da tsohon ciki. Kuma baka taɓa faɗa min ba, kuma abin bai taɓa damunka a zuciyarka ba.
Kamal,
Bello.
ba ni da alaƙa da abin da ke cikinta. Wannan shine kaɗai abin da zan iya sanar da kai. Kuma ba na buƙatar ƙara min magana akan wannan magana.
Ni duk wani abu da ake ciki har yanzu ban ga Bello ba. Wai shin yana ina ne wai?
Ai baya nan ne. Shi yasa baki gan shi ba, amma duk inda yake yanzu yana kan hanyar zuwa.
Ai na san duk inda yake Bello yana nan cikin farin ciki domin wanda babban wannan kyauta da ya samu ga Ubangiji.
Haka ne.
Ai tun da na buga waya na gaya masa, ai ba ƙaramin murna yayi ba. Yana cikin farin ciki.
Gaskiya ne. Shi yasa lokacin da ya ce zai ɗauke ta ya fita da ita waje domin saboda matsalar haihuwar nan, na ce ya bari, komai na Allah ne. To yanzu ba gashi ba.
Ai haka Allah ke al'amarinsa.
To, ni dai ina roƙon wata alfarma a gare ku.
To, ta mecece?
Ina son yarinyar nan a sa mata sunana. Ke kuma idan Ubangiji ya kawo ni nan gaba sai a sa miki sunanki.
Ai ba komai. Sai a sa mata sunan naki.
Na gode.
Ba komai, ba komai.
Na gode. Awo, awo. Yarinya kyakkyawa.
Na ji daɗi sosai da ya kasance sunan mahaifiyarki kamar dawa yarki, ba sunan mahaifiyata ba. Dan dama ni ina so ta nisanta da ni. Dan na lura da cewa sallamarki a gidan nan zai yi min wahala saboda mahaifiyata ta shiga tsakanina da yin haka. Amma ina roƙonki da Allah, ki ci gaba da zama a gidan nan, amma kada ki kuskura ki shiga sabgogina, dan ko magana ba na so ki min. Sannan idan kina buƙatar wani abu, je ki samu Umma, za ta yi miki, amma ba ni ba. Kuma ina so dan Allah kada ki taɓa bari yarki ta ɗauke ni a matsayin babanta. Kin ji ko?
Na fahimta. Kuma insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Na gode. Umma, na haƙura da korar Hafsat daga cikin gidana. A dalilin ba zan iya bijirewa maganar ki ba. Amma idan ba za ki damu ba, ina so zan ƙara aure. Kuma don Allah ba na so ki hana ni.
Ba zan hana ka aure ba, tunda ka ƙi ka gyara matsalar da ke tsakaninka da Hafsa. Amma zan gindaya maka sharuɗa. Idan har ka bi waɗannan sharuɗan, ka je ka yi aurenka.
Umma, menene sharaɗin naki?
Ba za ka ci mutuncin Hafsa ba. Ba za ka bari amaryar da za ka aura ta gane bolar da ka jefa Hafsa ba. Idan har ka kiyaye wannan, ka je ka yi aurenka.
Zan kiyaye insha Allah.
Shi ke. Allah ya tabbatar da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ko ba kya yi karatu ai karatu.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Akwai mai tambaya game da darasin da muka yi? Bismillah. Zalunci wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya haramta shi akan kin kansa. Kuma mu ma ya umarce mu da kan mu zalunci ɗaya daga cikin bayansa. Ina fatan kun fahimta. Kun gane? Me ke damun ki? Muna ta bayani kin yi shiru muna karatu. Amma kina fahimta abin da muke?
Malam, idan an zalunci mutum ina ake kai ƙara?
Da farko dai ana so idan an zalunci mutum ya haƙuri, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake magana a kodayaushe yana tare da masu haƙuri kuma yana son masu haƙuri. Amma idan ba za ka iya ba, to za ka iya kai ƙara kotu domin a bi maka hakkinka a bisa zaluncin da aka yi maka.
Malam Sani, a lokacin da ka ji matarka tana waya, ka ji ta ambaci sunan Malam Mahadi?
Ban ji ta kira sunan kowa ba.
Malam Sani, da ka binciki wayar matar taka da ta kira ko kuma aka kira ta, ka ga sunan Mahadi a ciki?
Gaskiyar magana ban duba lambar ba.
Ya mai girma.
A'a. Yarinya, me ya kawo ki nan?
Alƙali nake nema.
Lafiya kike neman alƙali?
Na kawo ƙaran baba.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai,
Ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube.
Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.